Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Duniyar Amurka, shirin da ke duba al'amuran da ke faruwa a nan Amurka. Sunana Mahmud Lalo.
Cause cherishes so much, the cause of American democracy itself, must unite to protect it.
Shugaban Amurka Joe Biden ya yi kira ga Amurka da su tashi tsaye wajen kare tsarin demokuraɗiyya a ƙasarsu. An naɗa muƙaddashin daraktan hukumar tsaron farin kaya a Amurka bayan da Kimberly Cheatle ta ajiye mukaminta.
Carry that cause cherishes so much, the cause of American democracy itself, must unite to protect it.
Shugaban Amurka Joe Biden ya yi kira ga masu kada ƙuri'a da su tashi haikan wajen ganin sun kare tsarin mulkin demokuraɗiyyar ƙasar. Biden ya yi kiran ne a jawabin da ya yi wa Amurkawa a daren Laraba, inda ya bayyana dalilansa na janyewa daga takarar shugaban ƙasa, ya kuma nuna goyon baya ga mataimakiyarsa Kamala Harris, yana mai cewa kare tsarin demokuraɗiyya ya fi muƙamin muhimmanci.
In recent weeks, it's become clear to me I need to unite my party in this critical matter. I believe my record as president, my leadership in the world, my vision for America's future, all merit a second term.
Biden dai bai ambaci sunan tsohon shugaba Donald Trump a jawabin nasa na minti 10 ba, wanda ya daga ofishinsa na Oval da ba kasafai shugabannin Amurka suke jawabi daga nan ba, har sai kan wani abu mai matuƙar muhimmanci.
Nothing, nothing can come in the way of saving our democracy. That includes personal ambition. So I decided the best way forward is to pass the torch to a new generation.
A ƙarshen makon da ya gabata Biden ya sanar da janye takararsa, inda ya kira ga magoya bayansa da su mara wa Kamala Harris baya.
It's the best way to unite our nation. There's a time and place for long years of service in public life.
Rahotanni sun ce Trump ya ce Harris za ta fi sauƙin kayarwa fiye da Biden a zaɓen.
There's also a time and a place for new voices, fresh voices, yes, younger voices. And that time and place is now.
An naɗa Mr. Ronald Rowe a matsayin wanda zai maye gurbin daraktar hukumar tsaron farin kaya Kimberly Cheatle da ta yi murabus. Cheatle ta yi murabus ne kwana guda bayan da ta bayyana gaban gamayyar Majalisar Dokokin Amurka, inda ta amsa tambayoyi kan yadda hukumar ta ta gaza kare lafiyar tsohon shugaba Donald Trump, wanda ɗan bindiga ya kusa halakawa. Cheatle dai ta amsa laifin cewa lallai hukumar ta yi ƙasa a gwiwa, duba da cewa bata iya gano shirin ɗan bindigar ba har sai da ya aiwatar da wannan hari, wanda ya ƙare da jiwa Trump ciwo a kunnensa na dama. Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya gabatar da jawabi a gaban gamayyar Majalisar Dokokin Amurka, inda ya nuna mahimmancin goyon bayan Amurka a yaƙin da Isra'ila ke yi da Hamas da sauran abokanan adawarta. Netanyahu, wanda tun a ranar Litinin ya sauka a Washington DC, ya kawo ziyarar tasa ne yayin da Amurka take cikin tsakiyar cakwakiyar siyasa, yayin da aka tunkari zaɓen shugaban ƙasa a watan Nuwamba. Ɗaruruwan mutane ne suka yi dandazo a ƙofar ginin majalisar don gudanar da zanga-zangar adawa da yaƙin da Isra'ila ke yi a Gaza, da waɗanda suke goyon bayan Isra'ila da kuma waɗanda suke ƙara nuna matsin lamba kan ganin an cimma matsayin dakatar da buɗe wuta a kuma sako Isra'ila wanda Hamas take garkuwa da su. To jama'a, baki ɗaya abin da ya sauka kenan a cikin shirin Duniyar Amurka, sai kuma wani mako idan Allah ya kai mu. Sunana Mahmud Lalo.